أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani a cikin wannan yammaci, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka yi daidai a karɓa mana, abin da muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa, abin da muka fada ciki na laifi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kyawawan addu'o'inmu Allah ya amsa mana, abin da ya dame mu Allah ya magance mana, abin da ya fi ƙarfin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba, abin da za mu iya Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bar mu da wayanmu. Idan ya bar mu da wayanmu ba za mu yi nasara ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya amsa mana. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana watan addu'o'i ne, watan gafara ne. Sai mu dage da ƙoƙarin gafara na Allah subhanahu wa ta'ala da yin addu'o'i wa kawunanmu da iyalanmu da sauran 'yan uwanmu. Shugaban ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa ƙarshen hali da ke ciki na jarrabawa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa a cikin jagorancin da yake yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bar shi da wayansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa tsoronsa a zuciyarsa, kuma Allah ya ƙara masa tausayin talakawa a cikin zuciya. Muna ƙara kaskantar da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa baiwa wajen adalci da riƙon amana. Dukkan abin da ya dame mu na damuwa ko wata matsala, ni da ku gaba ɗaya da duk mai sauraro, Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Wannan shine darasi na biyu. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 59, za mu tashi kan aya ta 60 insha Allah ta'ala. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu akwai tambaya guda ɗaya. A wannan ya ce, salamun alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ba da lada na ilmantarwa da ake yi mana. Tambaya, ya ya kamata musulmi mai azumi ya ƙaurace wa kallon shaidanun mata masu yin shiga da bayyana al'aura a fili, musamman a cikin wannan hali na azumi, musamman kuma a cikin manyan biranenmu? Ta wani hanya mutum zai biya ƙaurace? Na farko, kamar yadda muka sani, rintsa kallo wajibi ne akan dukkan musulmi a lokacin da yake tafiya akan hanya ko yake kallon talabijin ko yake wani abu mai kama da wannan. A ko da yaushe kake kallo, mai iya yiwa wani abu ya zo ya wulga ta gabanka Wanda dole sai ka kalle shi ko da baka yi niyan wannan ba. To shari'a ta karantar da mu da mu rintsa ganinmu, kamar yadda ya zo cikin Suratun Nur aya ta 30: wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Annabi, ka gaya wa muminai maza su riƙa rintsa ganinsu, su riƙa ƙoƙarin ganin suna takaita kallon abin da bai halatta su kalla ba. Daga idan su ya gani, su yi a'udhu billah ko astaghfirullah, su ɗauke fiskar su daga kallon wannan abin da bai dace su gani ba. Kuma na biyu ya ce kuma wa yahfazu furujahum, su yi ƙoƙarin kiyaye al'aurarsu daga me? Daga dukkan nau'i na sabon Allah, dukkan abin da yake haramun ne da al'aura kada a aikata da shi. Rintsa gani, wani lokaci abu yana iya wulgawa ta gaban ka ba yadda ka iya, ganin farkon nan yana iya faruwa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2159, wanda Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, akan nazarul fuja'a, wato kawai ba abu kai niyan kallo ba, kawai ka juya kawai sai ya ga mace kusan kaman tsirara. Sai ya tambayi manzon Allah akan irin wannan gani din, sai manzon Allah ya ce to ka riƙa ɗauke kallonka daga haka ya faru gare ka, kada ka ci gaba da yin kallon ka, yi gaggawan ɗauke idonka daga ganin wannan abun da bai halatta ka gani ba. A kaga wanda yake nuna mana abun da idonka ya gani, kana kallon news a NTA ko Channels ko AIT, kawai sai aka fito da wani hoto na mace da bai dace ka gani ba. A lokacin sai ka ɗauke fiska ka ce astaghfirullah ko subhanallah. Bayan hoton ya kauce sai ka ci gaba da kallo, wannan baka da laifi a wurin Allah, saboda akwai abin da baka san me zai biyo ba. Ba kallon wani abu kake mai amfani, wani abu kuma wanda yake mara amfani sai ya biyo baya. To wannan shi ake kira nazar na fuju'a, wato irin kallo na gaggawa wanda ba da niyya ka yi shi ba. Idan mutum ya samu kansa, malamai suka ce a hali irin wanda muka samu kanmu, yayi zai yi ƙoƙarin ganin ya kiyaye kansa daga kallace-kallace? Abu na farko shine mutum ya sanya a zuciyarsa cewa dukkan abin da ya gani Allah subhanahu wata'ala yana kallonsa, ko a cikin jama'a ne, ko a ɓoye ne, ko ni ɗaya ne, ko yayi ne. Ka riƙa gaya wa kanka fa duk fa abin da ka gani Allah subhanahu wata'ala yana kallo, kuma ko da dabara ka kalla, Allah ya san dabarar da kai ka kalla din. To kullun tuna wannan shine mataki na farko da yake taimakawa mai imani. Shi yasa cikin Suratul Ghafir aya ta 19 Allah yake cewa ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah yana sanin kha'inatal a'yun, shine ciwaciwan ido, shine cuwa-cuwa. Mutum ya kallon sai riƙa astaghfirullah, kuma yana haka da gidan subhanallah, astaghfirullah. To wannan shine cuwa-cuwa na ido. Allah ya ce in kai cuwa-cuwan ido ya sani. Wa ma tukhfi sudur, idan ka ɓoye wani abu a zuciya kana yi da dabara, astaghfirullah, abin da ya ba kyau, kuma kai so kake ka kalla, wallahi abin da ya ba kyau, Allah dai ka kare mu daga al'umman nan, kuma jin daɗi yake yi. To ita ce kuma cuwa-cuwar zuciya, ita ma wannan Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce in kai da ido ya sani, in kai da zuciya ya sani. To duk abin da za mu kalla ko mu ɗauke ido, mu sani fa Allah ya sani kuma yana ganin mu. Babu wani abin da za mu yi ya ɓuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma abin da ke daga cikin muhimmai shine sai mun tsaya da addu'a. Annabi yakan yawaita addu'a a rayuwarsa: Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika aw ala ta'atika. Wannan addu'a muhimmi ne. In mun duba cikin Suratul Gafir aya ta 60, Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. So na daga cikin abun da ke taimakawa mutum wajen iya rintsa gani kuma da kiyaye kansa da mutuncinsa da addini shine tsayawa da addu'a. Duk mutumin da aka bar shi da wayansa ba zai nasara ba. Kaga dai annabi daga cikin annabawan Allah me yake cewa? Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratun bisu. Ba zan iya kuɓutar da kaina ba saboda rai bisa ga ɗabi'arta saban Allah take karantarwa. In dai annabi daga cikin annabawan Allah ya ce bayi da tabbacin kuɓutar da kansa akan fitina na mace ko na rayuwa, babu dan adam da ke da wannan tabbaci sai wanda Allah ya taimake shi. So da haka kenan sai mu tsaya da addu'a. In kai addu'a Allah ya amsa, to Allah sai ya sawwake maka wannan insha Allahu ta'ala. Na uku kuma mutuna a koda yaushe cewa gani da muke na daga cikin ni'imomin Allah. Ka gane idon nan da kake kallo da shi ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda baya gani. A cikin Suratul Nahl aya ta 53 Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Dukkan wata ni'ima da kuke tare da ita daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala take. So sai ka gane cewa gani fa ni'ima ce. Akwai makaho, yau idan ka tambaye shi yayi siffar iyalinsa take, bai sani ba. Sai ka gane ashe kai da Allah ya baka idon ya maka ni'ima ne.
Kuma ba wayo kafi wancan ba, yayi dan ya jarrabe shi ne, kuma kai ma ya baka dan ya jarrabe ka ne. To kullum zaka saba wa Allah da ido, tuna cewa fa idon nan ni'ima ne, akwai wanda bai da shi. Idan zaka saba wa Allah da kunne, tuna kunnen fa ni'ima ne, akwai wanda bai da kunnen ma a rayuwarsa. Idan zaka yi da hannu, ka tuna akwai wanda yake bai da hannu. Kai da Allah baka ni'ima ya maka, me yasa zaka yi aiki da ni'imar da ya maka kuma ka saba masa? Dukkan wata gaba da ke jikinka ko jikina ni'ima ne, akwai wanda a jikinsa ba ta aiki ko kuma ba ta jikin. To ya za a yi mu da ya bamu ba wayanmu ko iya ba kuma muke aiki da wannan ni'imar muke saba masa? To tuna cewa dukkan gabbai ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ne yakan taimaka wa ɗan adam wajen nisantar sabon Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen nisantar saba masa. All praises and thanks are due to Allah. We praise Him, we seek His help, and we beg for His forgiveness. We seek Allah's refuge from our evil actions. Whomever Allah guides cannot be led astray, and whomever is led astray shall find none other than to guide him. I bear witness that none has the right to be worshipped except Allah alone, who has no partner, and I bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam is his slave and messenger. We begin by supplicating to Allah subhanahu wa ta'ala to accept all our good deeds and forgive our shortcomings and our limitations. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to make us among those that will be forgiven in this prestigious month of Ramadan. We also pray to Allah subhanahu wa ta'ala to respond positively to all our supplications and our prayers as well. May He subhanahu wa ta'ala accept all our good actions and forgive our shortcomings and our limitations. This is our second episode of Tafsir here in this month of Ramadan, 1438 after the Hijrah of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam from the city of Mecca to Medina. In addition, before we continue with the tafsir, there is a question that we need to address even briefly. The questioner begins by saying, by praying to Allah subhanahu wa ta'ala to reward me immensely. And he said that a Muslim is observing fasting in the month of Ramadan. As we all know that one of the challenges we are facing is the issue of wanton display, where you see ladies going almost naked in our cities and towns. He was asking on how to control or lower his gaze from at least this wanton display that we always see in our cities and towns, like Abuja here or any other city we live. It's very common for you to see ladies going almost naked. First and foremost, as Muslims, we know that the Holy Quran or the glorious Quran commands us to control our gaze and at the same time to protect and safeguard our private parts. The Quran draws our attention to this in Surah Al-Nur, verse 30, where Allah subhanahu wa ta'ala says, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala directed his prophet to command us by saying, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ, and tell the believing men, يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, to lower their gaze, وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, and to protect their private parts. In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala commands Muslims first and foremost to lower our gaze, and secondly, to protect our private parts from any illegal sexual relationship. In a hadith which has been reported by Imam Muslim, may Allah have mercy on him, hadith number 2159, Jarir bin Abdullah radiyallahu an asked our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nadhir al-fuj'ah, that is sudden glance. Whenever something comes nearby, usually you try to look at it to see what is happening. Or whenever you hear any sound, you try to look at what is happening. And sometimes you even watch television like NTA, AIT, or Channels Television. At the cost of watching this, something will be displayed on the screen, which is unlawful for you to look into it Islamically. You try to take away your face by saying Astaghfirullah or Subhanallah. In a situation Where you find yourself with this nadharul fuju'a, that is sudden glance, a situation where something comes to you impromptu, without any preparation, you are urged to take away your face away from it and seek Allah's forgiveness by saying, Astaghfirullah. In this situation, you will not be questioned on the day of Qiyamah, because there are things that happen to you in which you have no power or control over them. Furthermore, looking at what is happening in our cities, Islam encourages Muslims to follow some steps in an attempt to see that we protect ourselves from watching what is unlawful or prohibited Islamically. First and foremost, we should all bear in our mind that whatever we do, whatever we see or we watch, Allah subhanahu wa ta'ala sees us. Whatever we do on this cosmos, Allah subhanahu wa ta'ala sees and watches us. You can't do anything that will go out of the power of Allah subhanahu wa ta'ala. Whatever you see, whatever you listen to, whatever you say, Allah subhanahu wa ta'ala listens to what we are saying, hears all our utterances, and at the same time sees all our actions. This is the first thing we should always do. Whatever we do on this cosmos, Allah subhanahu wa ta'ala knows about that. That is what the Quran draws our attention to in Surah Ghafir, verse 19, where Allah subhanahu wa ta'ala says, يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Meaning that Allah knows the fraud of our eyes. Allah knows all the frauds of our eyes. Whatever our eyes commit, Allah knows it. And at the same time, وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. And Allah knows what our hearts conceal. If you conceal something in your heart, Allah knows about it. So first and foremost, whatever we do, we should remind ourselves that Allah is very much aware of it. This is the first way of you to safeguard yourself from watching wanton display. Secondly, we should always supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala to protect us. Because sometimes one has no power over his actions. Because of this, you need to pray to Allah and supplicate to Him to guide and support you. And this is what the Quran draws our attention to in Surah Ghafir, verse 60. وَقَالَ رَبُّكُمْ أُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Invoke your Lord, pray to your Lord, pray to Him, supplicate to Him, and He promises to respond positively to your supplications. And that is why our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam used to supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala to safeguard him from disobedience to him. For example, the Prophet used to say, Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Thirdly, which is very important again, we should know that this eyes is nothing but ni'mah from Allah subhanahu wa ta'ala. It's a favor from Allah subhanahu wa ta'ala. Our ears are nothing but favor from Allah subhanahu wa ta'ala. Our hands, our legs, whatever you have is nothing but a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. If that is the case, we need to thank Him subhanahu wa ta'ala with all these blessings, not to do what? Not to disobey Him. Because of the fact that the Quran says, وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Whatever of blessing you have is from Allah. Any blessing you have at your disposal is from Allah subhanahu wa ta'ala. We are urged to use Allah's blessings in obedience to Him, not in disobedience. So because of this, whatever you want to do with your organs, your eyes, your ears, remind yourself that this is nothing but a blessing from Allah. We are urged to thank Him for the blessings, not to disobey Him. These are some of the things that if we try, inshallah ta'ala, we will be protected. May Allah subhanahu wa ta'ala safeguard us from being disobedient to Him. Za mu ci gaba daga tafsiri. Jiya mun tsaya akan aya ta 59, yau za mu tashi akan aya ta 60 cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Wannan shine darasi na biyu. A jiya mun yi karatu cikin sur ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana daga cikin ni'imomi da yawa Banu Isra'ila, ya ce su shiga cikin alƙarya, su ci abinci a cikinta, in sun zo su shiga ta ƙofa su ce hittatun, Allah zai gafarta musu zunubansu. Da suka tashi, maimakon su ce hittatun, sai suka canja kalma ɗin. Dalilin canjawa, Allah yake cewa Sai ya saukar musu da azaba daga sama, kuma ya ce ba su zalunce mu ba, sun zalunci kawunansu ne. Allah ya musu ni'ima, maimakon su gode masa akan ni'ima sai suke saba masa da ni'imar da ya musu. Wanda kuma ka'ida ta addini shine dukkan ni'ima da Allah ya mana sai mu gode masa. Wannan ma yana da alaka da tambayar da muka amsa. Allah ya musu ni'imomi har guda huɗu, amma sai suka saba masa. Ya ce su ce hittatun naghfir lakum khatayakum, kawai su faɗi kalma ɗaya, Allah gafarta mana, za mu gafarta muku. Sai suka ce hintatun fi sha'iratin. Hatta kalmar da Allah ya ce su faɗa, saboda iya tsokana na Banu Isra'ila, sai suka canja ta da kalmar da Allah subhanahu wata'ala bai faɗa ba. In kana neman 'yan taron aradu da ka, su ne Banu Isra'ila. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon biyayya gare shi. Wa idh istasqa Musa liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya roƙi ruwa wa mutanensa. Faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce ka daki dutse da sandarka. Fanfajarat min husnata asharata aina, take kawai sai ga idon ruwa guda 12 sun fito. Qad alima kullu unasin mashrabahum, dukkan wata kabila ko al'umma daga cikin Banu Isra'ila suka gane wanne ne idan ruwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, suka tafi wannan wurin don su sha ruwa din. Allah ya ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah, wala ta'athaw fil ardi, kada ku yi gaggawan fasadi a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu barna. Banu Isra'ila mun ga irin taurin kai da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala a karatun jiya. A karatun da muka yi shekara ta gabata mun ga irin taurin kai da suka yi wa Allah tare da ya musu ni'imomi da yawa. Daga cikin ni'ima mafi girma shine tseratar da su da ya daga Fir'auna, abokin gabansu, wanda ke yanka su yake halakar da su. Ga ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu na inuwantar da su da wata mu'ujiza ta inuwa daga gare shi. Ga ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu na saukar musu da almanna, wanda yake abun sha ne mai daɗi da zaka ce ya kai zuma ko ya fi zuma daɗi. Ga asalwa, ‘ya'yan tsuntsaye da Allah yake saukar musu na musamman da suke ci babu wahala, nama ne na tsuntsu, lafiyayyen tsuntsu, duka Allah yana ba su. Za a sauko musu da su, an yanka an gasa, kawai sai dai mutum ya ci. Ga kuma abin sha Allah ya ba su. Duk waɗannan ni'imomi da Allah ya musu, suka ci gaba da juya masa baya. A nan sai suka ƙara roƙon Annabi Musa ya musu addu'a, kuma shi sai ya yi. Saboda ɗabi'a ce ta annabawan Allah, dukkan taurin kan mutanensu idan suka nemi alfarmarsu na addu'a suna yin addu'a din. Saboda babu annabin da Allah ya turo yake sha'awan ya ga mutanensa sun halaka. Duba Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai yi wa'azin, zai karantar, zai yi addu'a ta alkhairi, amma idan ya ce abi Allah, wasu sai suki abun ya dame shi, har Allah na cewa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin, ka kusa ka halakar da kanka dan ba su yi imani ba. Ya musu wa'azi su zage shi. Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Duk da irin wannan kafirci da suka yi wa Allah, sai suka ce Annabi Musa, muna jin kishirwa, kishirwa ta kai iyaka, mun shiga damuwa, ka roƙa mana Allah ya saukar da ruwa, ka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ruwa. Shine wa idistasqa. Kalmar in iz ta zo a Qur'ani, malaman Qur'ani irin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu suka ce ana kaddara wadhkuru, shine wadhkuru idistasqa Musa liqaumihi, sai a kaddara wadhkuru, saboda ba dukkan lafazi ke zama a zahiri a Qur'ani ba, wani abu kaddara shi ake. In ka ce wadhkuru sai zama shine fi'ilul amr, in ka kaddara sai ka sake kaddara fa'ilinsa kuma damirun mustatirun antum, wadhkuru antum idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar. So kaga in ka kaddara fi'ili, la budda lil fi'il min al fa'il. So bayan nan sai ka sake kaddara fa'ili damiri mustatirun, sai zama ka kaddara fi'ili, ka kaddara fa'ili, sai ka ci gaba wadhkuru antum idh istasqa Musa liqaumihi.
Shine ku tuna a lokacin da wa kenan ku Banu Isra'ila ni'imomin da Allah ya muku. Ku tuna lokacin idistasqa. Kalmar idistasqa shine talabus suqya, neman shayarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ruwa kenan. Daga ina yake ba da ruwan? A ka'ida bisa ga al'adar mu a yau shine daga sama yake ba da ruwa, amma Allah yana bayarwa daga sama kuma yana bayarwa daga ƙasa. Yanzu ba mu cika tunanin ana salatul istisqa cewa ruwan ƙasa ba ne saboda ba mu da matsalar ruwa daga ƙasa. Ba mu taɓa wayan gari aka ce duk Afirka kowane kogi ya ɗauke ba, aka ce duk rijiya ta ƙi, daga nan za ka gane ashe ana ba da ruwa daga ƙasan ma. Amma tun da Allah bai taɓa jarraba mu daga rashin ruwan ƙasa ba, shi yasa kake tunanin cewa daga sama kaɗai ne. Yanzu in Allah ya ga dama sai ya ce duk Afirka babu inda za a toni rijiya ko a yi bohol, ko da za a shiga mita 1000 ne kasa a samu ruwa, kuma duk kogi ya yi mai ya tsotse ya kafe. Idan ya kafe zai gane a shekar ruwan ƙasan ma ni'ima ne, don ba ma tuna ni'ima sai lokacin da babu ita, ɗabi'ar mu ce. To bisa ga al'ada an ce shayarwa muna tunanin ruwan sama, ruwan ƙasa ma shayarwa ne. Don a wannan ayar daga ƙasa Allah ya ba su ruwan, saboda ashe a lokacin babu ruwan ƙasan ma balle su sha. So da haka ba sa ma tunanin na saman, ko na ƙasa aka ba su yayi. So da haka ana istiska, akwai sallah na istiska da ake yi, ana kuma iya yin du'a'ul istiska, shine addu'a kamar wanda manzo Allah ya kan mimbari a wata ranar Juma'a, Allah ya ta yin ruwa har ruwan ya fara karya gadodi da kuma lalata gonaki. Balaraben kawai ya ƙara dawowa ya roƙe shi addu'a, ya ƙara yin addu'a, Allah ya ɗauke ruwa. Wanda mun yi magana mai tsawo a shekara ta gabata a tafsiri. Kaga a nan wurin menene? Du'a'ul istisqa ne, ba salatul istisqa ba. To a nan wa idistasqa Musa, kaman addu'a suka roki Annabi Musa alaihi salam yayi lokacin da babu ruwa. Anan ake gane amfanin ruwa. Muna ganewa a magana mu ce ruwa ruwa, ba mu taɓa rasa ruwan ƙasa ba, shi yasa ba mu gane cewa lalle ruwa ni'ima ce ko ruwa ba. Ruwan sama, ruwan ƙasa asalinsa daga sama ne, ruwan sama asalinsa daga ina? Daga ƙasa ne. A shine kaman water cycle, condensation. Ruwan sama ne yake saukowa ya shiga ƙasa, wanda ya shiga ƙasan wani a fito da shi daga ƙasan, wani kuma shi yake bin cikin ƙasa ya koma cikin koguna da tafki, ya ƙara evaporating ya koma sama. In ya ƙara koma sama ya sake forming cloud, ya sake saukowa ƙasa. Wannan shine water cycle. So da haka asalin ruwan dai kawai daga wurin Allah subhanahu wata'ala ne, yana iya ba mu daga sama, yana iya ba mu daga ina? Daga ƙasa. To sai suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya ba da ruwa. Duk taurin kan da suka yi wa Allah bai ƙi yin addu'a ba, sai ya addu'a. Liqaumihi, wa mutanensa Banu Isra'ila. Faƙulna, sai muka ce masa, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, Allah ya yi umarnin Musa alayhi salam, idrib bi asaka alhajar, ka daki da wannan sandar taka alhajar, dutse. Annabi Musa iya da sandana daga cikin mu'ujizozi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi guda bakwai. Wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Daga cikin ni'ima guda bakwai mu'ujiza da Allah ya bashi akwai sanda. Da wannan sandar zai daki dutse ruwa ya fito. Da wannan sandar yake yarwa sai ta zama maciji. Da wannan sandar Fir'auna yake zuwa yayi tsafi, Annabi Musa idan ya ajiye ta sai ta zama maciji ta cinye kayan tsafin Fir'auna. Da wannan sandar ya daki ruwa, ruwan ya ɓare ya rabu gida biyu, ya zama kamar manyan duwatsu dama da hagu, ya wuce abinsa. Shine kattaudil azim. Kawai da kayayi da ruwa kawai sai kaga dutse ɗaya ƙato ta dama ɗaya ta hagu, kawai shi da mutanensa suka wuce. In ka duba cikin suratul ash-shu'ara, fa'atba'uhum mushrikin falamma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun, har zuwa ƙarshe. Duka wannan sanda ɗaya ce take yin ababen nan guda huɗu. So daga ciki sai aka ce faqul nadrib bi asaka al-hajar, sai muka ce daki bi asaka da sandarka alhajar, wannan dutse din. Wasu malamai suka ce an nuna dutsen, wasu kuma suka ce ismul jins ne, tunda ya zo da al kawai akwai mai istighraq, kowane dutse yayi. Kamar Ibn Uthaymin rahimahullah da aka ce idrib bi asaka alhajar, yana iya ɗaukan kowane dutse. Duk inda kaga dutse ɗauki sandar ka buge shi. Annabi Musa sai ya ɗauki sanda sai ya daki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina, kawai take a cikin dutsen sai ga idan ruwa guda 12 kawai sun fito take a ciki, ido ɗaya, ido biyu, ido uku, ido huɗu. Me yasa aka ba da 12? Saboda adadin kabilolin Banu Isra'ila 12 ne. Adadin jikoki na Banu Isra'ila nawa ne? Guda 12. To sai Allah ya ba su adadinsu kowanne da nasu guda ɗaya.
Kar ma a ba su idon ruwa ɗaya, irin ni'ima ta Allah, kar a ba su idon ruwa ɗaya wajen ɗiban ruwan a yi ta kokowa, a yi ta turereniya. Kowace kabila akwai idon ruwa ɗaya nata. Ithna ashara kenan asbatan umama. Kowace kabila akwai idon ruwanta guda ɗaya, sai ta zo ta sha. Ka duba ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Dutse ne da kake gani daskararre, amma da sanda aka buge shi saboda mu'ujiza ta Allah da mu'ujiza ta annabinsa da ya bashi, sai ga ruwa na fitowa daga cikin wannan dutse din. Suka ci, suka sha, suka ƙoshi. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Dukkan al'umma, unas, dukkan mutane, shine kullu qabilatin, kowace kabila daga cikin 12n nan sun gane ina ne wajen shan ruwansu. Mashrabahum ala wazanin maf'alahum, wannan ismul maf'ul ne, wato sun gane wanne ne wurin da za su zo su sha ruwa a kansa, shine makanu shurbi, ina ne wurin da za su sha. Babu turereniya, sai Allah ya ba su ni'ima, kawai kowa sai ya sha ruwa. Ka kaddara a yanzu ka zauna azumi kawai, ka yi kaddara ce ka kwana 3 baka sha ruwa ba. Ka gane akwai mutanen da ke tafiya a cikin sahara har ya waye gari saboda kishirwa ya rasu. Ka gane azaba ta kai azaba, kishirwa ta sa mutum da ransa da lafiyarsa har ya mutu. Ai azaba ta kai iyaka. Sai mutum ya samu kansa a wannan halin yake gane ni'ima ta ruwan sama, ni'ima ta ruwan sha da makamantansu. Allah ya ce kulu ku sha, washrabu ku sha, a kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqin lahi, daga cikin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba ku arziki, ku ci ku sha, min rizqihi. Ashe duk abin da kaga muke ci, muke sha, muke samu na arziki daga Allah ne. Rigar jikinka arziki ne daga Allah, hularka arziki ne daga Allah, abincinka arziki ne daga Allah, ruwan sha arziki ne daga Allah, dan abin da kake da shi a cikin account ɗinka daga wurin Allah ne, muhallin da kake ciki arziki ne daga wurin Allah. Dan adam iya zananin sababin samun ka, amma ba wanda ya sai baka sai shi Allah din. Saboda inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Kuma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Dukkan arzikin da ka gani a bayan ƙasa daga wurin Allah ne. Shi yasa ya ce kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah. So duk abin da muke ci ko muke sha daga wurin Allah ne. Shi yasa ko da kana ciyar da iyalanka, ƴaƴanka ƙanana, ka koya musu tauhidi tun suna ƙanana. In suka ci abinci suka yi godiya, kai abba mun ji daɗin naman yau da aka dafa a gida, sai ka ce alhamdulillah, ma gabanin ku gode mun ku fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah ne ya bani na kawo muku, ni dan aika ne kawai, daga wurin Allah na samu. Wannan sai kaga sun tashi da tauhidi da sanin girman Allah. Amma kar ka wayi gari ba ka kira wa yaro rashin lafiya sai ya kamu da cutar typhoid ko malaria, ka ce yi haƙuri, Allah ne ya dora maka. Saboda ita ce matsalar mu, duk alheri kai ne, amma in ya shiga fitina ya Allah ne. Shi sai ɗauka kawai aikin Allah shine ɗora masa cuta. To gabanin ka gaya mar cutar daga Allah ne, to ka fara gaya masa dukkan ni'imar da kake zuwa da shi gidan kai sababi ne, Allah ne yake baka kawo masa. Shi yasa ya ce min rizqin lahi, daga arzikin Allah. Wala ta'athau, kalmar ta'athau shine as-sa'yu fi al-ma'siya, gaggawa da sauri wajen me? Wajen sabon Allah. Shine kar ku zama cikin jama'ar da ke gaggawan sabon Allah fil ardi, a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu fasadi. Inda an ce wala ta'athaw fil ardi yayi, amma saboda taukidi sai aka ce mufsidina. Kar ku zama masu gaggawan sabon Allah kuna fasadi. Kaga wala ta'athaw yana hana al-ma'siya, mufsidina kuma yana hana dukkan nau'in fasadi, kada ku aikata shi a bayan ƙasa. A wannan hali duk da sun ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ci gaba da saukarwa banu Isra'ila da wannan ni'imomin nasa. Ƙari da muka gani a nan wurin shine ya ƙara musu ga almanna, ga asalwa, ga inuwar da ya musu daga rana. Sun shiga halin rashin ruwan sha, ya ce a ba su ruwan. Me hanya mafi sauƙi? Annabin Allah ɗauki sanda kada ki dutse, kawai ruwa ya fito, aka ce ku ci gaba da shan ruwa babu damuwa. Wannan su ne ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa banu Isra'ila. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gode masa mu ma akan ni'imomin da ya mana. Mu har yanzu ba mu shiga cikin halin rashin ruwan ba. In ka gama muna addu'an neman ruwa, mafiya yawa amfanin gona ya dame mu, amma ba wai mu kanmu ba. Mu kanmu akwai ruwa, akwai famfo, akwai borehole, duka Allah ya ba mu. In kaga muna cewa fa aje ayi addu'a, tunanin farko shine amfanin gona a jeji. So kaga daman in kaga kana tuna amfanin gona, kai ka koshi ne. Inda baka koshi ba, ina ruwanka da masarar da ke gona? Ai wanda yake ta kaiwa yake maganan ta kaya. Ni'imar muke ciki shi yasa muke ma tunanin gona, ba ma tunanin kanmu.
Al'ummomin da Allah ya jarabe su da fari na rashin ruwa, in ka karanta kissosinsu a Ƙur'ani za ka gane mu ni'ima ne ta mana yawa. Wani sai ya shekara, sai ya ɗauki lokaci mai tsawo na kwanaki a cikinsu bai ma ga ruwan ba. An kai matakin da sahabbai sun taɓa tafiya fa saboda ƙishirwa a halin gwagwarmaya, ɗan ruwan da raƙumi yake ajiyewa a tozon sannan ƙishirwa yasa suke yanka raƙumansu don su shanye ruwan da ke cikin tozon. Mutum sahabi zai kwantar da raƙumi ya yanka ya fede, saboda raƙumi na ɓoye ruwa a cikinsa. Ɗan wannan ruwan yake buƙata wanda bai wuce lita 3 ko 4 ba, don ya sha wannan sai ya yanka raƙumin. Kaddara wannan fa sahabbai ne wanda su suka yi wa addinin nan gata, suka sadaukar da dukiyarsu da rayuwarsu, Allah ya kawo addinin zuwa gare mu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidina, kada mu yi fasadi a bayan ƙasa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, and remember when Musa asked for water for his people, faqulna idrib bi asaka al-hajar, and we said to him, strike the stone with your stick. As we discussed yesterday, Allah subhanahu wa ta'ala explains to us in the glorious Quran about his favor and blessings upon the children of Israel. We discussed most of them, and even last year we discussed some of them. Among the favor of Allah subhanahu wa ta'ala, the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala we discussed last year to Banu Israel is the fact that Allah saved them from the atrocities of Fir'aun, from the genocide and holocaust of Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala saved them. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Among the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala upon them, we discussed yesterday, وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, and we shaded you with our divine shade. When they complained to Musa alayhi salam about sunlight, about the difficulty of that time, Musa supplicated to Allah subhanahu wa ta'ala, and he divinely shaded them with his divine shade. That is وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى. And Allah subhanahu wa ta'ala was sending al-manna for them to drink, was-salwa, and for them to eat. And he says to them, Kulu min rizqillah. Eat from the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala. These are some of the blessings and mercies of Allah subhanahu wa ta'ala upon Banu Israel. At that time, they complained to Musa alayhi salam about water for them to drink, to cook, and for other things. Musa alayhi salam supplicated to Allah subhanahu wa ta'ala, meaning du'a'ul istisqa. He prayed to Allah subhanahu wa ta'ala, then immediately after supplication, Allah said to Musa, Idrib bi asaka al-hajar, use your stick and strike the stone. Immediately Musa struck the stone with his stick, and immediately Allah says, Fanfajarat min huthnata asharata ayna. It gushed forth therefrom 12 springs of water. Meaning that immediately after striking the stone, Allah subhanahu wa ta'ala sent or emerged 12 springs for each one of them to use. Because if you go back to history, you will discover that there are 12 tribes of Banu Israel. Allah subhanahu wa ta'ala provided 12 springs of water for them to do what? To drink. That is why he says in the Quran, فَانفَجَرَتْ مِنْ حُسْنَةَ عَشَرَةَ عَيْنًا. Allah provided 12 springs for them. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ. Each tribe knew its own watering place. Each tribe knew automatically where to get water, because the total number of the springs that emerged tallied with the total number of the tribes of Banu Israel. Look at the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. Look at how Allah subhanahu wa ta'ala was merciful to them. Look at how they disobeyed him. Look at how they disagree with all the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala. But at the time they found themselves in this critical situation, they begged Musa alayhi salam, and he supplicated to Allah subhanahu wa ta'ala, and immediately 12 springs of water emerged for them to use. Are you following?
Kulu washrabu min rizqillah. Then Allah said to them, Kulu, eat, washrabu, and drink, min rizqillah, from Allah's provisions. Because whatever you get, whatever you drink, whatever you eat is from Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Whatever of blessing we have at our disposal is from Allah subhanahu wa ta'ala. Any blessing at your disposal is from Allah. Whatever you drink is from Allah. Whatever you eat is from Allah subhanahu wa ta'ala. Even the garment or cloth you wear to cover your body is from Allah subhanahu wa ta'ala. Your health condition, good health is from Allah subhanahu wa ta'ala. Your sight is from Allah. Your ears from Allah. Your hands are blessings from Allah subhanahu wa ta'ala. And that is why Allah said to them, Kulu, eat, washrabu, and drink, min rizqillah, from the provisions of Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Do not act by committing mischief on the earth. Wala ta'athaw, do not perpetrate and perpetuate mischief on the earth. Mufsidina, corruptly, meaning don't become corrupters on the earth. Don't partake in any evil action on the earth. Why? Because all the blessings you have, you are enjoying, are from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gode wa ni'imominsa. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu iya haƙuri akan abinci ƙwaya ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu min baqaliha, daga cikin abin da ƙasa ke tsirarwa, min baqaliha, na ganyenta, wa qithaiha, da wato a ce dumanta, wa fumiha, da kuma tafarnuwanta, wa adasiha, da nau'in wakenta, wa basaliha, da albasanta. Kala, sai ce, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Musa ce, kuna bukatan a ɗauki abu mai daraja a canja muku shi da makaskanci? Me ke faruwa? Sai ce, ihbitu misran, ku shiga kowane gari, kowane ƙauye, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuke buƙata. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, sai aka ɗora musu kaskanci da talauci. Wa ba'u, suka dawo, bi ghadabin min Allah, da fushi daga wurin Allah. Zalika, saboda bi annahum, lalle su banu Isra'ila, kanu, sun kasance, yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawa, bi ghairil haqqi, babu wani dalili na shari'a. Zalika bima asaw, wannan saboda sabon Allah su, wa kanu ya'taduna, suka kasance suna wuce iyaka. Wa idh qultum ya Musa, anan ma sai a kaddara a ce wa idh qultum, sai a ce wa dhkuru idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, in ji banu Isra'ila, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Allah yana saukar musu da almanna da asalwa, sai suka ce mu ba za mu yi haƙuri da abinci ɗaya ba, bai mana ba, kawai a ba mu ba wani abinci menu, kawai sai almanna wa salwa, kawai sai abu guda ɗaya, kawai sai a riƙa ba mu manna.
Wato manna fana cikin mafi ni'iman abun sha a duniya. Asalwa nama ne na tsuntsu, yana cikin mafi daɗin nama, amma saboda ɗabi'ar ɗan adam sai suka ce su ba za su yi haƙuri da abinci ɗaya ba. Ka iya cewa ai guda biyu ne, tun daga almanna ga asalwa, ya zama kenan ai kaman tsarin menu guda ɗaya ne, saboda kawai wato a cikin menu ɗin abu ɗaya ne, kullum manna wasalwa, kullum manna wasalwa. Mu bai mana ba. Shine lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu yi haƙuri ba. Ba kuma cewa suka yi a ba mu ba, a'a, lan nasbira, ba za mu yi haƙuri ba. Kai ka ji kamar wanda za su ga strike ko yajin aiki ko kawai lan nasbira, ba za mu yi haƙuri ba. Lan fana iya korewa abadan, ba za mu yi haƙuri ba mu ala ta'amin wahidin, akan kawai tsarin abinci ɗaya, kullum abinci da abin sha ɗaya kawai, manna wasalwa. Fad'u lana rabbaka, roƙa mana mahaliccinka. Anan yana ƙara bayyana girman kansu da ɗagawa. Maimakon su ce fad'u lana rabbana, roƙa mana Allahnmu, sai suka ce fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Su ba su yadda Allahnsu ba ne. Har fa yanzu ba su yadda da cewa wai Allah ma nasu ba ne. Roƙa mana Allahnka, wannan shine tawassuli. Suna tawassuli da Annabi Musa ya musu addu'a. Ya halatta duk mutumin ƙwarai da kake ga salihi ne, ka ce da Allah a taimaka mana da addu'a, ya halatta. Tawassuli na shari'a ya tabbata a Qur'ani. Gashi nan cikin Suratul Ma'ida aya ta 35, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata, da kuma cikin Suratul Isra aya ta 57 zuwa da 8, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata. Waɗannan ayoyi biyu duka sun kawo tawassuli a Qur'ani. Su ne iya ayoyin da Allah ya kira tawassuli kai tsaye. Ya halatta ka roƙi wani ya maka addu'a. Shi yasa suka ce fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Sun san addu'ar Annabi Musa karɓaɓɓiya ce, don haka roƙa mana, sun san sun yi akwai matsala. Amma maimakon su yi kara su ce roƙa mana Allah mu, sai suka ce roƙa mana Allahnka. Yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ard, na daga cikin abin da ƙasa ke tsirarwa, abin da ƙasa ke fitarwa, min baqaliha, na ganyenta. An ce baƙal shine nau'in ganye wanda ba yi da gangan jiki da ke fitowa, kamar a ce abin da yanzu ka ce bishiyar nim ai tana da gangan jiki ko? Dukkan ganyen da ke fita a ƙasa wanda in ka duba shi babu wani gangan jiki da yake da shi, shi ake cewa baƙal. Ka iya kwatantawa da ganyen mai a yanzu misali. Na'am? Wani ya ce kamar salat haka. Duk abin da bayi da jiki da za ka gani mai tsawo haka, to shi ake cewa bakal. Sai suka ce a ba su ganyen, kowane nau'in ganye. Bayan nan wa fumiha, a ba su kuma duma, ko kuma a ba su gulli, ko shine cucumber. Kai kaji, wai su ba su bukatan yanzu almanna wa salwa, suna son ganye da duma ko kuma gulli. Wa adasiha, wa qithaiha wa fumiha, suka ce kuma a ƙara mana tafarnuwa. Wa adasiha, sannan kuma a ba su adas. Adas wani abu ne mai kama da wake amma ba wake ba ne, sai dai a Hausance ya fi dacewa kawai ka ce wake. Shi tura ke cewa lentil, yana kama da wake amma ba wake ba ne. Wa basaliha, kuma a ce Allah ya ba mu albasa. Kai ka ji, wai su basu yanzu almanna wa salau bai ba, mu ka gaya Allah ya ba mu ganye, ya ba mu duma, sannan Allah subhanahu wataala ya ba mu tafarnuwa, ya ba mu wani abu mai kama da wake, ya ba mu albasa. Shi yasa Annabi Musa sai ga rashin wayansu sai ce atastabdiluna alladhi huwa adina billadhi huwa khair? Yanzu kuna ɗaukan abu mafi kaskanci ku bar maɗaukaki da Allah ya baku? Allah ya baku almanna wa salwa, ku roƙi ruwa yanzu ya baku, kuma ku ce a bar wannan a baku ganye da duma da albasa. Mutum da kansa ya ɗauki makaskancin abu ya bar mai daraja. Wannan abin da yake koya muna musu dariya, mu ma muna da irin wannan wautar yanzu. Ɗaya daga ciki misali, Allah shine shaida ba ma ba wa Ƙur'ani darajar da Allah ya bashi, kuma ba ma bashi kulawar da ya dace mu bashi, saboda mun samu Ƙur'ani a cikin arha. Ba ma ba wa musulunci darajawa da mutuntawan da ya dace mu bashi. Musulmai nawa ne suke iya zuwa ko ina a duniya su bayyana su musulmai ne? Ba ma dan tsoron kisa ba, a'a, kawai kunya yake je ci shi musulmi ne. Ba hakan ba ne? Mutum nawa ne daga matsala ta faru a gidan zai ce mai Allah ya ce, mai annabi ya ce?
Nawa ne a cikin mun sun tashi biki suke cewa yayi Qur'ani ya ce ayi bikin aure, yayi sunna tace ayi bikin aure? Ya ishe mu hujja. Mother's Night, Bachelor's Eve, bonfire da kake ka same shi? Baka da walima a musulunci ne? Babu addinin da ke da civilization irin addinin musulunci. Duk ba mu bashi ba ne? Mutum nawa ke yi? Duk wahalan da muke na bikin, haka Allah ya ce ayi? Ai wannan abun da muke bai gaza rashin hankalin Banu Isra'ilan ba. Ai duk haka ake yi. Kawai dokin mai baki ya fi gudu ne, kuma dokin mara kunya ya fi tsalle. Ai yanzu muna ba wa Ƙur'ani kulawar da ya dace? Muna ba wa musulunci darajar da ya dace mu bashi? Salmanul Farisi ba ce aka yi waye babanka, ya ce anabunul Islam, ni ɗin nan dan musulunci ne, saboda ya san wahalan da ya sha a duniya gabanin ya samu musulunci. Shekaru yana yawo gabanin ya samu musulunci. Daga ne ce shi babansa shine musulunci. Kasar da Allah ya baka Najeriya, wani in ya fita duniya bai ce shi dan Najeriya ne. Passport ɗinsa wannan kore ɗin ɓoyewa yake yi. Duk fitintunan ƙasar mu akwai alkhairi da yawa a cikinta. Duk fitintunin da ke Najeriya muna da alkhairai da dama a ciki. Mutane da yawa yanzu a duniya in za a ba su su zama 'yan ƙasa a Najeriya suna buƙata. Shi iya bukatan a ce ɗan Najeriya ne, bai samu ba. Amma shi yasa kake ga kai da Allah ya kaddara kake wurin baka so a ce kai ɗan Najeriya ne. Duk inda ka je ka bayyana ni ɗan ƙasa ta ce. In wani ya ɓata sunan ƙasar saboda zaluncinsa, kai sai ka gyara sunan ƙasar saboda mu'amalarka ta ƙwarai. In wani ya ɓata dan sata, kai sai ka nuna kai mai riƙon amana ne. In wani ya ɓata sunan ƙasar saboda mugunta, kai ka nuna kai mai halin karamci ne. Ai da haka ake gyarawa. Babu abin da ke gyaruwa da kansa. Ka je Saudiya ka ga abin tausayi. Yanzu kana nan burinka Makka da Madina, masallacin haram na Makka da Madina. Zaman da ne a Saudiya, a cikin ɗaliban da nake karantarwa a jami'ar musulunci akwai waɗanda 'yan Madina ne, a nan aka haife su, sun kai matakin da sun shiga har university. Wallahi al'azim akwai wanda ya mun rantsuwa bai taɓa zuwa masallacin manzon Allah ya sallah ba. Na shiga aji na ɗalibai akalla mutum 23, na ce a cikin su wa taɓa yin aikin haji? Mutum da ne taɓa yi. Akwai wanda na rayu da shi yana cikin mafi darajar family a duniya, in dai kana duba ɓangaren ilimi ne. Mun zauna da shi a Turai lokacin muna karatu. Dan Saudiya ne, mafi darajar family a ilimi. Sai daga can na matsa masa tukunne ya zo Saudiya karon farko ya zo aikin haji bai taɓa yi ba. Amma ya je Turai yana PhD, amma bai taɓa yin aikin haji ba. Wannan bai burge su, ka ce ba za ka je harami bai burge su, amma ya ga rigarka akwai bayan ta Ronaldo ko Messi, wallahi zai gana maka salamun lahi ala Messi, salamun lahi ala Messi. Haka suke yi, haka suke abun. Kai kana sha'awan a ce kana sallah a harami, kana haji da umura, kana nan asusu kake kana adashe dan kai aikin hajjin, shi bai dame shi ba. Akwai ɗalibin da na matsa masa aikin haji, har ya gama shirin komai, ya biya kuɗin tanti da hotel da komai da zai zauna a Makka. Ran da za a tafi ya fasa. Me yasa? Ya ce wai wani ne aikin hajjin a anguwarsu ya gaya mar zai je, sai fara mar jaje, hankalin sai ta yi, sai gaba zai shiga wannan takifin ba, sai ya fasa. Ya je din bai je ba. Saboda mai ɗabi'ar mu shine wai duk abin da Allah ya ba mu shi a kyauta ba ma ga darajarsa. Yanzu ka ɗauki mutanen da ke yawo suke neman matan banza, kashi 99 cikin 100 matansu na gida sun fi na banzan daraja. Amma ita ta gidan ba ta daraja da daraja don halal ce, ta waje na da daraja don me? Don haramun ce. Ai haka yake faruwa. Ta gidan ba daraja saboda ita halal ne gare shi, amma wacce haramun ne. Kula ga wannan haram ɗin shi yake sha'awa. Ai duka ya shiga cikin atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kana da abu mafi daraja kuma ka walakantar da mai daraja akan makaskanci, akan wani abu makaskanci ka ɗaukaka shi. Yanzu da kake ganin su tsirara akan hanya, mai abin sha'awa? Komai a jikinsu cuwa-cuwa ne, babu wani abu original, babu wani abu. Amma haka yake damunsa, shi wanne yake burge shi. Dan zaman da na yi ɗalibai da dama a Saudiya haka, 'yan ƙasar ne, 'yan Saudiya da dama ne ta encourage. In zan je umra sai matsa wani ce kai ma sai ka je ka tukuna, wani sai je da sai ce maka yanzu kan yayi umra, yanzu kan yayi umra. Amma ya dawo ya ce amma ba zai ga kaninsa wahala ba, zai masa mugunta da wayo ya sa ya je yayi tukunne ya ji yadda ake ji.
Duk ƙoƙarin da ne har in taho, ina da yaƙinin kashi 70 cikin 100 ba su samu yin aikin hajji ba, 30 ne suka yi. Umura kuma in ce kashi 60 ko 70 da wayo na sa sun yi. Amma duk wannan ɗokin bai sha'awan ya je ga masallacin manzon Allah ko Ka'aba. Amma daga ka ce mar ka zauna a Turai, ka taɓa ga stadium ɗin Arsenal ko Manchester United, to daga nan kullum sai ya zo ofishinka ya zauna, Allahu akbar, kai kan Allah maka rahama, wai yanzu ka taɓa gani? Amma fa da kafa zai je masallacin manzon Allah ya sallah, bai yarda rahama Allah ya masa ba. Amma kai ka ga stadium ɗin Arsenal, Emirates, shikenan yanzu kai Allah ya maka rahama. Wallahi wani ya zo shi daga Ingila ya ce musu ya san Mesut Ozil. Aka cika a kulliya Larabawa, aka cika, aka cika, wai mai wai wani wanda ya ga Ozil ya zo ana ganin sa. Amma a ƙasar akwai irin su Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan, akwai su Sheikh Abdurrahman Sudais, akwai su Sheikh Shuraib, su Sheikh Budair, su Sheikh Salah, duk manya-manyan malamai ga sunan da ƙurra na ƙur'ani, ga irin su Sheikh Huzaifi. Wai ganin su ba rahama ba ne. Wanda ya ga Ronaldo ko Messi yau shine Allah ya masa rahama. Wallahi a ido na direban taxi ke cewa salamullahi ala Messi, salamun, wai ya ga wanda ya ga Messi, salamullahi ala Messi. Ko muka kammala ana kawo tarihi ya ce wai shi zuriyar Abdurrahman bin Auf ne, zuriyar Abdurrahman bin Auf ne. Akwai wanda a cikin garin Madina muka yi haka da shi, ana bayani akan zuwa kabarin manzon Allah ayi addu'a, ya ce bai halatta ba, bai halatta ba, ana faɗa da shi bai halatta ba, ana magana sai can sai jiya sai ce wai ina kabarin yake ne? Na ce baka sani bai ce wallahi bai san inda yake ba. Na ce to in ka zo harami wanda za ka ga wannan abu tom ɗin nan green kaza kaza, oh sai ya ce to ai ya san na wurin ta waje kaza kaza. In ce eh ta wajen gabe ce, ya ce na gira garin ashe wurin ne kabarin. Na ce eh. Zai ce to wata ran zai je shi ma ya sallama ya wuce. Wannan da muke magana ba shekara 40 baya, amma bai san ina fiye yin halitta yake kwance ba. Ɗabi'ar mu ne, gaskiyar magana shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu muna walakantar da shi. Ba ma riƙe Ƙur'ani saboda da arha ya zo wajenmu, waɗanda suka same shi da tsada sun san darajarsa. Musulunci muna masa riƙon sakainar kashi, don haka muka gaje shi. Kashi 99 cikin ɗarinmu suna musulunci don iyayensu sun haife su a musulmai ne sun gada. Wanda yake wani addini shi ma haka ya gada a gidansu, ba mu sha wahalan ba. Iyalai ana walakanta su saboda me? Saboda bai sha wahalan aure ba. Inda wani ya ji jiki a aure da ya san darajar auren, amma an yi koyi da sunna, khairun nikah aisaruhu, mafi alherin aure shine mai araha. To dalilin wannan shikenan sai walakantar da auren saboda an sauwaka masa dan albarka, shi kuma sai yake koran albarkar. Hatta mata haka ne, mace ta miji mai daraja, mai kamala, mai addini, mai riko da addini, sai ta walakanta don mai don ara ta same shi. Wata kuma tana bukatun ta ba da komai a duniya ta aure shi, ba ta samu iko ba. Dukkaninmu muna da wannan ɗabi'a na walakantar da abin da Allah ya ba mu, sai dai mu gyara, amma kar mu yi wa banu Isra'ila dariya, mu ma muna yi. Allah ya sa mu gyara. Ya ce ihbitu misran, ku shiga cikin Misr. Ina ne Misr? Wannan yana iya ɗaukan duk wani gari. Wato abin da kuka tambaya, in dai duma kuke buƙata ko gulli ko ciyawa kuke buƙata, ko kuna bukatan kawai Allah subhanahu wata'ala ya ba ku wani nau'in wake ko albasa, ku je kowane gari, ku sauka cikin kowane gari. Ihbitu, sauka kowane gari, fa inna lakum ma sa'altum, wannan kan za ku same shi. Kamar mutum ne tare ka a Kano ya ce yana neman bishiyar nim, sai ka ce zaga ko ina za ka sami bishiyar nim. Wani aiki ne bishiyar nim? Ai ba wani aiki ba ne. To tun da kuke bukatan wannan, ku je ko ina akwai. Almanna wa salwa, wannan shine special, sai daga wurin Allah. Amma waɗannan biyar ko ina akwai su. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, sai aka ɗora musu azilla, kaskanci. Wannan yasa har a yanzu banu Isra'ila suna da kaskanci, duk darajar za ka ga makaskanta ne. Wal maskana, da talauci. Wani lokaci akwai dukiyar amma akwai talaucin zuci. Mutum yana da abin da ya kai dala 100,000 amma ba zai sai riga ya sa ba, ko ba zai shiga cikin cab ko taxi ya ba da fam 2 a kai shi wani wuri ba zai iya ba, sai dai je da kafa. Saboda ai wani lokaci wadatan a zuci ne. To su talaucin na zuci Allah ya dora musu. Kuma mutane da ba sa iya kyauta. Za ka ga a duniya ƙasashe da yawa ana kyauta, amma ƙasar Yahuda ba sa iya yin kyauta. Zalika wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka dawo da fushi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi fushi da su.
Zalika bi annahum kanu, saboda sun kasance, yakfuruna, suna kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah subhanahu wata'ala babu haƙƙi. Zalika, wannan suna yi, bima asau, saboda fasikanci da fasadi da suke yi, wa kanu ya ataduna, kuma sun kasance suna wuce gona da iri. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wuce gona da iri. A ɗabi'ar su ne waɗannan laifuffuka gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga yin waɗannan laifuffuka ɗin. Wajibi ne a kullum in Allah ya ba mu abu mai daraja mu yi aiki da shi. Shi yasa fiyayyen halitta an taba kawo masa ayi tamr jayyid daga Khaibar, dibino lafiyayye daga Khaibar, sai ya ci. Da kawo radi mai muni sai ya ce a wannan dibinon bai da kyau, kuma mai kyau din. Amma idan mai daɗin ya kawo kansa, an zo an haɗa kayan abinci, nan ga rama nan an yi, nan ga zogale an yi, nan ga dankalin gida nan an gasa shi, nan an dafa, nan ga farfesun kaji an ajiye shi. Da ka zo ka sai ka tura wannan rama ɗin gefe, sai ka jawo kaza, sai ka ce bismillahi. Daidai kai, ba laifi kai ba kwata-kwata. Manzon Allah ma dibino lafiyayyen ya ja. So da in ka je ka ga ana irin wannan bufe ɗin, sai ka zaga, ka buɗe ido, ka zaga. Zagawan farko ba a ɗiba, sai ka ɗauki daga sahun farko sai ka je ƙarshe. In ka dawo to na biyu sai ka ɗauki plate, sai ka je ka a cikin nutsuwa, ka kai tsaye, ka sai na za ka dafa. Haka ake yi. Amma kana zuwa daga farko sai ka ɗauka, sai ka ɗiba, sai ka ƙoshi dan sai ka je ka ce subhanallah, ashe akwai farfesun kifi a wurin nan ban gane. Laifinka ne, baka samu an koya maka yadda ake kai zuwa bufe ba ne, shi yasa ka je ka kwafsa. To in aka tashi zuwan farko kawai zaka je ne da idonka kana kallo, kana subhanallah, astaghfirullah, walhamdulillah, sai ka je sai ka dawo. So kana dawowa ba ɓata lokaci, ka san ina za a je, ina ne ba za a je ba. Amma wasu ƙauyawa ne, daga ya ɗauka cidaf sai ga ya fara kwasa. Me kai? Ka nutsu tukunna, ka zaga, ka buɗe ido. Ina ga idan Allah ya kai mu gobe, fassaran wannan sai shiga cikin karatu na gaba. Briefly za mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.